Tarihin Kano. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano, ko tarihin masarautar Kano, ko tarihin ƙasar Kano, ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. Jama'a, kamar yadda za ku iya tunawa, mun fara bayani akan tarihin Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo da yadda ya zama Sarkin Kano da kuma ƙalubalen tawaye da ya fuskanta a farkon sarautarsa a Kano. To a yau za mu duba ƙasaita da tasirin Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo a tarihin masarautar Kano baki ɗaya. Masana da marubutan tarihin Kano irin su Malam Adamu na Ma'aji, Wazirin Kano Alhaji Abubakar Dokaji, Malam Muhammadu Uba Adamu da manazarta irin su Adamu Fika sun bayyana cewa Sarkin Kano Dabo shine mafi ƙasaita da kuma tasiri a tarihin Kano in ka cire Sarkin Kano Muhammadu Rumfa. Da farko, lokacin da Sarkin Kano Dabo ya samu sarautar Kano, sai ya fuskanci cewar mulkin Kano ba zai zama mai sauƙi ba har sai an tabbatar da wasu abubuwa wanda za su ba sarautar Kano ƙasaita, kwarjini da girma a idon jama'a. Don haka ne ya tsara fadar Kano kuma ya fito da wasu tsare-tsare kamar haka. Da farko, ya kafa majalisar zaɓen Sarkin Kano wadda ta ƙunshi wakilai daga manyan ƙabilun Fulani na Kano. Ya ɗauko Madakin Kano a matsayin shugaban masu zaɓen Sarkin Kano, kuma ya damƙa ta zuwa ga ƙabilun Fulani ko ƙabilar Fulani Yolawa. Ya ɗauko Makaman Kano ya ba wa ƙabilar Fulani Joɓawa. Ya ɗauko sarautar Sarkin Dawaki Mai Tuta ya ba wa ƙabilar Fulani Sulluɓawa. Ya ɗauko sarautar Sarkin Bai ya ba wa ƙabilar Fulani Dambazawa. Waɗannan hakimai su ne har zuwa yau suke zaɓen Sarkin Kano. Bayan ya kafa majalisar zaɓen Sarkin Kano, sai kuma ya fito da wasu tsare-tsaren sarauta kamar riƙe tagwayen masu, zama a kan karaga, su kuma sauran hakimai suna zaune a ƙasa lokacin zaman fada, yin naɗa mai kunne biyu, saka takalmi mai gashin jimina, samar da sarautun bayi masu kula da doka da oda kamar su Shamaki, Ɗan Rimi, Sallama, Kasheka, Turakin Soro, Sarkin Dogarai, Sarkin Lufidi, Sarkin Hatsi, Kilishi da sauransu. Haka kuma ya fito da tsarin bambanta 'ya'yan sarki da 'ya'yan bayi a cikin gidan sarautar Kano, inda ake wa 'ya'yan bayi tsaga uku-uku a kuncinsu. Saboda haka waɗannan tsare-tsare na Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo sun kasance al'adun gidan sarautar Kano har zuwa yau, kuma sun kasance abubuwan da suka ƙara girman sarautar Kano da kuma bambanta ta da sauran masarautun ƙasar Hausa. Kuma wannan ya ba wa Sarkin Kano Dabo damar kafa kansa da kuma zuri'arsa, wadda har zuwa yau su ne suke sarautar Kano baki ɗaya. Misali, idan muka duba za mu ga cewa sarkin da ya gaje shi shine Sarkin Kano Usman Maje Ringim, wanda yake babban ɗa ga Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabon. Bayan Sarkin Kano Usman Maje Ringim, sai Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, shi ma ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ne. Bayan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, sai Sarkin Kano Muhammadu Bello, shi ma ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Su waɗannan sarakuna guda uku da suka biyo bayan sarautar Sarkin Kano Ibrahim Dabo, dukkansu 'ya'yan cikin Sarkin Kano Ibrahim Dabo ne. To kuma bayan Sarkin Kano Muhammadu Bello, sai ɗansa ya gaje shi, wato Sarkin Kano Muhammadu Tukur, ɗan Sarkin Kano Muhammadu Bello. Saboda haka daga yanzu kuma jika ya fara mulki kenan, wato Sarkin Kano Muhammadu Tukur, ɗan Sarkin Kano Muhammadu Bello, ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan basasar Kano ta ɓarke tsakanin 'ya'yan sarautar Kano, sai aka tumɓuke Sarkin Kano Muhammadu Tukur da kan sarautar Kano. Don haka ne Sarkin Kano Alu Mai Sango ya hau sarautar Kano. Shi kuma Sarkin Kano Alu Mai Sango ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi.
Shi kuma Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan Turawa sun zo sun tumɓuke Sarkin Kano Alu Mai Sango, sai suka naɗa Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Abbas ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Shi kuma Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan Sarkin Kano Muhammadu Abbas ya rasu, an naɗa Sarkin Kano Usman na ɗaya ko kuma Usman na biyu, wanda ake masa laƙabi da Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho. Shi kuma Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Shi kuma Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho, sai Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya hau kan sarautar Kano. Shi Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya kasance babban ɗa ga Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Abbas ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, sai babban ɗansa Alhaji Sa Muhammadu Sanusi ya gaje shi a matsayin Sarkin Kano. Shi Sarkin Kano Alhaji Sa Muhammadu Sanusi na ɗaya ya kasance ɗan Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero. Shi kuma Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya kasance ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Abbas ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na ɗaya ya bar sarautar Kano, sai Sarkin Kano Muhammadu Inuwa ya gaje shi. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Inuwa ya kasance ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Sarkin Kano Muhammadu Abbas kuma ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Shi kuma Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, sai Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya gaje shi. Shi kuma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya kasance ɗan Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero. Shi kuma Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya kasance babban ɗa ga Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Abbas ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Maje Karofi shi kuma ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan rasuwar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, sai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya kasance ɗan Ciroman Kano Aminu. Shi kuma Ciroman Kano Aminu ya kasance ɗan Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na ɗaya. Shi kuma Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na ɗaya ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero kuma ya kasance ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Sarkin Kano Muhammadu Abbas kuma ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi kuma ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Bayan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bar sarauta, sai Sarkin Kano na yanzu ya gaje shi, wato Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Shi kuma Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya kasance ɗan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Shi kuma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya kasance ɗan Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero. Shi kuma Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya kasance ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Sarkin Kano Muhammadu Abbas ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Shi kuma Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Saboda haka waɗannan sarakunan Fulani baki ɗaya, idan kuka duba, dukka salsalarsu tana tikewa ne ga Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Saboda haka duka tsatsansa ne, shi yasa ake kiran gidan sarautar Kano yanzu da gidan Dabo, saboda wannan daɗewa da 'ya'yansa suka kasance suna mulkin sarautar Kano har zuwa yau. Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ya kwashe shekara 27 yana sarauta, kuma ya rasu a cikin shekara ta 1846 miladiya, wato 1846.